Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya ɗaga hannayensa duka yana kallon ta da jajayen idanunsa. Yayin da ta ɗago da kanta ta zuba masa wani irin kallon banza. Cikin kuka ta ce, "Ba ka son Asma ko?" Kallon da ta masa ya taɓa zuciyarsa, amma ya kasa furta mata komai. Sai kallonta da yake yi kawai, don ya san ta yi fushi ne, duk abin da zai furta zai ƙara fusata ta ne. A masife ta ce, "Ka ban amsa mana, Najib." Nan ma shiru ya mata ba amsa, sai ma rintse idanunsa da yana sauke wani irin ajiyar zuciya. Muryarta ya ji cikin hargowa da faɗa tana cewa, "Ba ka son Asma amma kana son Munirat ko?" Idanunsa ya buɗe ya ci gaba da kallonta amma ba magana. Da yatsa ta nuna shi cikin fushi ta ce, "Ni ma na tsane ka, Najib. Ba na ƙaunar ka, ba na ƙaunar ganin ka a rayuwata. Ka fice min daga nan. Na tsane ka, Najib." Ƙarya ne, Munirat. Ba daga zuciyarki maganar take fitowa ba. Da kin tsani Najib, da kin tsani Najib, amma yanzu duk abin da za ki faɗa na ƙiyayya gare shi ƙarya ne, Munirat. Ka fice daga nan, Najib. I totally hated you. I don't like to see you. Get out of my sight. Idanunsa ya sake rintsewa gam, jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu, ya yi magana da ƙarfi. You are liar. You must love me. You must to live your life with me. I'm your life partner ever. Da aurenka kake taƙama ko? Har kake tunanin zan so ka dole? Ka yi kuskure, Najib. Ko Shagamu ne tsakaninmu, babu shi har abada. Na tsane ka na ce. Ta kai masa duka a ƙirjinsa da dukkan hannayenta, sai gani ta ya zube mata a ƙasa yayin da ya tafi da bayan shi. Ƙarfe 7:30 daidai na dare, zaune take a kan gadonta tana kiran wata namba da wayarta. Ta sha kwalliya ta fitsara da rashin mutunci cikin ƙananun kaya, hannunta riƙe da wata doguwar rigar da ta kasance a kan cinyarta. Ana ɗaga wayar da ta kira ta fara cewa, "Hi man, ina ka shiga ne nake ta kiran ka baka ɗaga ba?" Murmushin aji yayi ya ce, "Sorry babe, ya aka yi? Ga ni nan zuwa gurinka yanzu, saura ka kawo min wani uzurin kuma, sarkin uzuri." Har da hararar wayar kamar yana ganin ta, dariyar aji yayi tare da yin shiru na wasu seconds sannan ya ce, "No babe, you are welcome, cannot wait." Ajiyar zuciya ta sauke tare da yin murmushi, ta sumbaci wayar ta ce, "Okay, thanks." Sannan ta kashe wayar tana wani irin shaiɗanin murmushi har da yin feɗuwa kamar 'yar arna. Amma ce ta shigo ɗakin da hanzari, jin tana feɗuwa ya sa ta riƙe ƙugu ta ce, "Ayya, iskanci sabon salo." Farfara idanu ta yi, ta yi dariya ta ce, "To ya, kin gama haɗa mission ɗin?" Zama ta yi a kusa da ita ta ce, "Shi ya sa kika gan ni da hanzari. Yi maza mu je in fitar da ke, don Allah ki fita harkar wannan lusarin yaron. Ki je ki yi abin da ya kamata da wanda ya san kan harka. Wannan ai an ƙulle a buhu ne, me za a yi da shi? Kar ki damu da wannan, yau duk tsiyarsa sai an wuce gurin. Ba dai ni ce Ruƙayya ba, ke tafi can kamar gaske, mu je kawai. Ba za ki gane ba, to menene ma matsalar ki? Duk fitar da nake yi fa daga gurin shi nake wucewa gurin Timan. Za a wuce gurin, ke dai mu je kawai. Ko da yake shegen fa akwai zubar da galan, akwai zubar da galan galan na naira. Ashe kin gane." Suka tafa sannan suka fita suna kiyayar ganin mutane a gudun rikicewar taku. Kai tsaye ɗakin ta nufa tana tauna chewing sakaruwa ƙaƙas ƙaƙas. Tamkar ba mai takaba ba, yo a hakan wai a hakan takaba ake yi. Murɗe handle ɗin ƙofar ta ta kutsa kai ciki tare da yin amfani da muryar 'yan bariki. Tana cewa, "Excuse me." Magana ce ta kakare a bakinta ganin fuskar da ta gigita ta tare da firgita ta. Jikinta ya saki ɓari yayin da bakinta ya hau rawa.
Tana son yin magana amma ina. Ƙofar toilet ɗin ɗakin ne ya buɗu ya fito yana murmushi tare da zama kusa da Dad ɗinsa ya ce, "You are highly welcome, babe. Please have a seat." Ɗif ta ji network ɗinta ya tsaya, fahimtar da ta yi cewa baya numfashi, hannunta na rawa ta kai jikinsa. Ta ɗan jijjiga shi wai ko zai motsa, sai ta ji shiru. Da ƙarfi ta ce, "Najib." Ta dinga jijjiga shi shiru, inuwa ta gani kamar ta mutum a bakin bukkar. Amma da ta ɗaga kai sai ta ga wayam. Sai takun sawu kamar na doki da take ji, abin da bata taɓa ji ba kenan a cikin dajin. Iya kallonta ta miƙe a ƙofar ɗakin tana hango waje, amma bata ga kowa ba sai ƙarfin takun ƙafafun dokin da take ji yana ƙara yawa. Ga wata guguwa da take yin rimi sama tana kaɗa bishiyoyi da ƙarfi. Sai juyi guguwar take yi a gurin can kuma sai ta ji haniniyar doki ta cikin guguwar. Kafin ta san na yi guguwar ta fara tafiya da mugun ƙarfi. Still gudu irin na kofatan doki take jiyowa daga cikin guguwar. Hankalinta idan ya yi miliyan ya tashi duka. Cikin ruɗewa da kiɗimewa ta jijjiga Najib da mugun ƙarfi tana kiran shi tana cewa, "Najib, ka tashi, ka ɗauke ni ka gudu da ni daga nan, wallahi ba zan iya zama ba. Tsoro nake ji, akwai aljanu a nan. Ka tashi, Najib." Ganin yanayin jikinsa na ci gaba da sakewa sai ta rushe da wani irin kuka na tashin hankali tana cewa, "A'a Najib, kar ka bar ni a jejin nan. Ka tashi mu tafi. Wasa nake maka." Shigowar mutane ta cikin ɗakin, da sauri ta ɗaga kai cikin firgici ta kalle su. Zaitun ta gani. Ɗaurarriyar fuskar sannan ta sake tamkuwa, bai ko kalle ta ba ya sunkuya ya ɗauki Najib. Tamkar ya ɗauki yaro ƙarami saboda ƙarfin damtse da yake da shi na mamaki. Yo, burbuɗin Samudawa ne. Wucewa ya yi da shi yayin da sauran ƙartin da bata san fuskar ba. Don ita gizo ma fuskar su take mata. Ko don ta tsorata ne oho, su kan ma ko ɗago kansu ba su yi ba, ma'ana kansu na ƙasa, idanuwansu ma tamkar a rufe suke kirif. Amma haka suke tafiya ko kuskuren hanya ba sa yi. Bata bar bin bayansu da kallo ba har sai da suka ɓace mata daga gani. Sannan ta kifa kanta a jikin gadon itacen ɗakin. Ta ci gaba da riskar kuka tsawon awa guda, ji ta yi an dafa ta. Ta ɗago a razane don a tsorace take matuƙa da jejin, musamman da bata ji motsin shigowa ɗakin ba. Sai dafa ta da ta ji an yi. Hizna ta gani cikin rawar murya ta ce, "Mother." Fuskar Hizna ba fara'a ta ce, "Daughter, what's wrong?" Sabbin hawaye ne suka gangaro mata kan kumatunta ta ce, "Najib." Shiru Hizna ta yi tana kallon cikin idanunta sannan ta ce, "Ba za ki yarda da shi ba? Why? Ko zai iya ƙarya wa kowa, ke ba zai miki ba. Ba shi ya kashe ta ba, bai mare ta don ya kashe ta ba, sai don yana cikin fushin hana shi matar sonsa da aka rufe idanu aka yi. Ki ji wani abun da baki sani ba. Kashe ta aka yi da guba saboda wata manufa, don kawai a ga bayan Najib tare da cimma burin son zuciya." Murder? Who? Ta fara faɗa cikin rawar jiki da murya. Hizna ta girgiza kai. Ta sake haɗe fuska ta ce, "Maƙiyansa ne suka kashe ta, shi kaɗai ya san su. Sai dai shi ma bai san su suka yi kisan ba. Asirinsu zai tonu amma sai kina tare da shi. Matuƙar ba kwa tare ba lallai a gane su ba, duk da ke ma za ki iya fuskantar." Shiru Hizna ta yi na saƙon 5 sannan ta tashi tsaye ba tare da ta cika maganar ba. Har ta fara tafiya ta ja ta tsaya ta jiyo yayin da Munira ta tsorata da yanayin fuskarta. Yadda fushi ya bayyana. Ba za ki sake ganin shi ba tunda ba kya son hakan. Ya riga da ya miki nisa. Dam ƙirjinta ya buga. Ta waro idanu tana shirin yin magana ta ɗaga mata hannu ta kuwa yi shiru tsit. Zan kasance da ke har zuwa ranar da za mu bar jejin nan. Kin kasance musulma ce kawai. Kin kasance musulma ce kawai ya sa zan yi hakan. Daga faɗin haka ta fice daga bukkar da sauri. Gaba ɗaya yawun bakinta ne ta ji ya ƙafe, tsoro mafi tsanani ya cafke ta. Nadama mafi girma ya afka mata. Kuka ma samun guri ne a wannan lokacin, neman kukan ta yi ta rasa, sai wuƙi-wuƙi take yi da idanu tana haɗa zufa. A tsananin fusace ya taso yana tunkaro ta yayin da ita kuma take ta ja da baya, zuciyarta tana tunano mata Katoɓarar da ta yi a gurin man ɗinta jiya da ya nuna ba zai yarda wani abu ya shiga tsakaninsu ba saboda ya samu labarin tana da miji. Shi kuma yana da tsananin kishin da ba zai iya haɗa mace da wani ba, don zai iya kashe mutum. Ya gwammace ya kashe ko nawa ne wa mace matuƙar za ta kaɗaita da shi kaɗai. Don haka ya zama dole ta rabu da shi idan ba zai sake ta ba, to kuwa zai mutu. Ba tunanin komai ta ce masa, to ai yanzun ma a mace yake. Ka kuwa san wai takabar jakin nan nake yi amma na fito saboda kai. Wani irin kallo ya mata ya ce, ban gane ba. Ta ce, ai ba za ka gane ba, wannan sirri ne. Amma ya daɗe da zama gawa a hannun kidnappers. Wani munafikin murmushi ya yi, ya yi kamar zai sumbace ta, ya ce, ke kika haɗa masa su kenan. Kallon ƙurilla ta masa tare da girgiza kai ta ce, idan na ce sirri ina nufin sirri ne kawai, a bar maganar. A kan in mallake ka zan iya rabuwa da ƙwallon mangwaro in huta da ƙuda. Ba zan bar abin da zai katse min hanyar jin daɗin rayuwata ba. Ka kwantar da hankalinka. A nan ne ma ta shammace shi ta masa kiss har ya so ya afka tarkonta sai ya tuna da cewa komai ana ɗauka kuma ubansa zai gani. Da sauri ya ƙwaci kansa daga kanta cikin tsoron haɗuwarsa da dadinsa. A nan aka cece shi aka kira shi a waya ya kuwa nemi uzuri a gurinta ya ce zai neme ta kawai. Da ƙyar ta rabu da shi ta wuce gurin abokin harkarta. Ai kuwa bayan tafiyar Ruƙayya sai da ya kwashi maruka masu zafin gaske har guda uku saboda kiss ɗin da ya bari ta masa. Ihu ta kurma tuno kalmar sirri da zai sa ta ci ubanta now. Ta san neman duniyarta ya sa ta kashe kanta domin kuwa za ta ci uwar mai daddawa a gurin familin Dikko. Ai ba ta yi aune ba ta ji saukar mari mai gigitarwa a fuskarta wanda ya sa ta ƙara rusa kururuwa. Alhaji Mahmud kuwa kamar an ce masa ga jakar lahira sai kikkife ta yake yi da maruka, jikinsa har rawa yake yi ya ce, shegiya tsintacciyar mage. Banda ƙaddara da dolanci irin na Dauda me zai kawo ku cikinmu? Da hannunku aka kashe Najib ko? Ya sake ba ta mari sai da ta hantsila ƙasa ta fara haɓo. Amma haka dole ta yi magana saboda ta ga mala'ikun duniya yau. Ba mu ba ne Daddy, ke nemi dadinki domin kaf danginku sai na hallaka. A kan jinin ɗana guda ɗaya tal zan gwada muku tazarar da jirgi ya wa keke. Ya sake kwashe ta da mari jini ya gauraya da majina. Kitson attachment ɗin ya warware ya yi buzu-buzu don ba na ce mai takaba ba. Juyawa ya gurin ɗansa ya ce, ɗauki wayata, za ka ga last call ɗina, DPO ka kira shi ka ce yaransa su shigo room 032. Okay Dad. Ya ce tare da ɗaukar wayar ya kira ya faɗi abin da aka umarce shi da ya faɗa. Fitsari ne ya ƙwace wa Ruƙayya a wando, ta rarrafo ta riƙe ƙafar Daddy ta fara cewa, Daddy, I beg you, shut up. Ya buga mata tsawa tare da naushe ta gefe ya bar gurin. Jikin man ɗinta ta yi ya buga mata tsawar da ta fi na ubansa firgitar da ita. Yadda fuskarsa ta rikiɗe sai ya zama kamar ba man ɗinta ba. Zaune suke a falon Mamma, Hajiya Larai, Safna da Auta da take jikin Hajiya Larai ɗin. Safna, kin ƙi ki sake a nan. Ki yi haƙuri ki masa addu'ar faɗa miki. Na faɗa miki ya fi sau dubu amma kin ƙi sakin ranki. Na san mutuwar ɗan uwa da zafi amma ya za ki yi ne Safna? Idan Allah ya so duka duniyar zai kashe mu a rana ɗaya ya canza wasu kuma babu mai ja da hakan. Walau annabi manzo ko mala'ika makusanci, to mu su waye ne ma da ba za a jarrabe mu ba? Aka jarrabci annabawa da manzanni ma? Halima, ina ga zan tambayi Alhaji ya ban Safna mu wuce da ita Kaduna. Ta je ta haɗu da Sukaina a can ko za ta warware. Yaya, ai ni ba zan ƙi ba. Matuƙar dadinsu ya amince gwara ku tafi kawai hankalina zai fi kwanciya. Ni ma kaina ajiye aikin zan yi na dawo ƙasata. Allah sarki Najib ya so na bar aikin nan in dawo tuntuni. Amma na ƙi. Kawai sai ta fashe da kuka, Hajiya Larai ma ta rushe da kuka, su Safna ma. Masu neman yi, ai kamar jira take yi su fara kukan ita ma ta rushe da nata. Ma'aruf yana shigowa ya gansu a haka sai ya juya da sauri ya bar falon. A waje suka same su suna zazzaune jikin shi.
Suna zazzaune jikinsa suna ɗebe masa kewar rashin ɗan. Har yanzu cikinta yake cuku-cuku. Har yanzu cikinta yake cuku-cuku, sukan ɗan ziyarce shi time to time. Gaba ɗayansu suka mai da hankalinsu kan Alhaji Mahmud da ɗansa. Yaya Hamisu ya ce, "A'a, wa nake gani haka?" Murmushi ya durƙusa yana gaishe su, suna amsawa cikin nuna masa ƙauna da kulawa. Mr. Dawud ya ce, "Yaushe a gari?" "Tun lokacin da aka yi kidnapping su marigayi yake ƙasar nan. Nake amfani da shi gurin gano abin da ban yarda da shi ba." "Yaya, kana nufin yana garin nan?" "Ƙwarai kuwa, kuma alhamdulillah. Duk da bincike na ya yi jinkiri saboda result ɗin ya zo ne bayan rasa ɗana, amma hakan ma akwai mafita. Domin kuwa zan ɗauki fansar mutuwarsa a kan matarka da ƙanwarta da dukkan danginta, Dauda." Ya ƙarasa maganar ranshi a ɓace matuƙa, sannan ya ciro wayarsa ya kira namba ya ce, "Ku taho kai tsaye ku shigo gidan." Shiru ya yi sannan ya ce, "Okay, well done." Sannan ya kashe wayar ya kalle su fuskarsa a ɗaure. Yaya Hamisu ya ce,
Saka mu fa a duhu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.